Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, Baitu Tasrifin Rauhani, ina gaishe da manya-manyan malamai da shehunai da suke cikin wannan gida namu mai albarka. Muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Yau gashi kuma insha Allahu na zo da wani mujarrabin sirri na fahimtar karatu, musamman don 'ya'yanmu da almajiran da suke gabanmu da kuma sauran al'umma annabi wadda za su amfana da shi game da haddace Alƙur'ani da fahimtar Alƙur'ani da samun sanin baƙi da hangen baƙi ga 'yan satu. Yana kuma maganin ƙananan kiyashi ga wanda yake satu. Sannan kuma wannan sirri ga wanda yake da tauri da rashin fahimta na karatu, lallai insha Allahu Allah zai yassare mishi ya zamana yana fahimta sosai insha Allahu. Haka ko da ƙaramin yaro ne wanda yake da gagara bai son karatu kuma baya fahimta, to insha Allahu in dai an rubuta mishi wannan sirri, insha Allahu akan samu muwafaƙa sosai lallai insha Allahu. To shi wannan sirri yadda yake, ana rubuta wannan hatimi kamar yadda kuka gan shi. Idan aka rubuta shi ƙafa ɗaya, ranar Laraba za a wanke, sai a sa zuma sai a sha. Sai a rubuta shi ranar Alhamis, shi ma sai a sa zuma sai a sha. Kaga yadda ma malam yake magana, ya ce iyaka summa iyaka, a gurin akwai summa, la tashrabuhu salasatu ayyam, ya ce kada ka sha ranar Juma'a bayan ka sha Laraban. Idan ka sha shi na kwana 3, yakunu kalmajanun, zaka zama kamar mutum mai taɓin hankali, bi sababin ilmi, sabida sababi na yawan fahimta da baiwa da Allah zai baka akan ilimi. Ma'ana dai sirri ne wanda ya zama mai ƙarfi, ya kamata mutum in ya sha sau ɗayan. Amma ana samun ruwan mazauni ne, idan aka samu ruwan mazauni sai mutum ya samu ruwan zamzam, kuma ana rubutu ne ranar Laraba. Na Laraban da Alhamis ɗin in son samu ne an so a yi azumi, in dai ba ko ƙaramin yaro ba ne. Sannan idan an ba ma yaro ƙarami, an so duk abubuwan da ya shafi kallo ko yawo a bar shi sai zai kwanta bacci sai a bashi. In aka bashi ya kwanta bacci, to insha Allahu kar dai a bar shi ya tafi yawo ko ya tafi yana surakatai na banza. Insha Allahu wannan sirrin sirri ne mai kyau kuma mujarrabi ga waɗanda suke ta yawan kira akan sirrin fahimtar karatu. To insha Allahu gashi mun kawo, in ba ku manta ba mun kawo sirrin sha baccinka, mun kawo wulli, mun kawo sirrin zailuni da ya zailuni da ya zailuni da gafara malam. Sirrukan nan dai insha Allahu na karatun nan duka mun kawo su. To insha Allahu yau kuma gashi rakani da mu da sirrin rakani iskali, wanda duk da dai sirri ne wanda ya zama ya shahara gurin ƴan uwa almajirai. To amma insha Allahu a cire bayan Allah da za a ga matuƙar muhimmancin sirrin insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Kuma da Allah ƴan uwa muna ƙara tunatar da ku akan wani shashashen yaro, wani ɗan iska, wani ɗan iskan yaro da yake ta karɓar kuɗaɗen mutane da sunanmu, wanda ake kiran shi da Bashir. Dan duk na kokkore shi a group ɗina ma saboda rashin ɗa'ar shi da rashin ɗabi'ar shi da kuma rashin gaskiyarsa. Saboda haka da Allah ƴan uwa a kula da shi. Number shi ita ce 090 25 42 36 66. Wannan Bashir ɗin da kuke ganin shi ba mutumin kirki ba ne, mutum ne wanda ya sa hassada cikin al'amarin shi, kuma yakan kai sirrikanmu zuwa wani guri, yakan karɓi kuɗaɗen jama'a. Ban so yin magana ba dai to, amma dole ne ya kamata mu yi magana don mu sanar da mutane. Saboda haka ni bana tare da wani mutum, kuma ni bana sayar da turare, bana duk wani abu. Saboda haka duk wani mutum da ya ce ka ba da kuɗi zai baka sirrin Malam Barista, ne mishi izini, ƙarya yake yi. Kamar irin yadda yake faɗa mutanen nan, ku faɗa mishi to ƙarya yake yi. Ni ne na faɗa, in kuma ya ce muku ba haka ba to ku tura mishi audio na. Ba wani mutum da na ma izini na ce ya raba sirrika na. Kai da ka samu a kowane duniya ka samu ne maka izini, ba na buƙatar ma ka kira ni ka tambaye ni izini, in dai ba tambaya za ka yi min ba. In za ka taya ni da wani abu mafi soyuwa a gurina kawai shine kai min addu'a.
Amma lallai a kula da Bashirin nan. Bashir ɗin nan mutumin banza ne, yaro ne mai shegen neman girma, kuma yaro ne maha'inci. Yana nan yana ƙaryar zai tasarifi, yana da tasarifi. Ni ban mishi izinin sirri na ko guda ɗaya ba, ban kuma ce ya ba mu wani mutum sirri na ko guda ɗaya ba. Kuma duk sirrin da na sa ba wani abu da nake buƙata a gurin wani mutum, kawai addu'ar ku nake buƙata, amma bani buƙatuwar wani abu. Saboda haka a kula, sunansa Bashir, zambarsa 090. A kula sosai. Yana nan Bashari. Ya sa wani sirri ma kwanaki na ɗan ɗajeshin Alu Muhammad, ya ce Muhammadu Alu. Saboda haka shi ma a wannan tunda na gyara mashi kuma da na cire, sai wasu suka yi ta bi na private cewar gwara da na cire wannan azzalumin, gwara da na cire wannan mayaudarin, ya karɓi kuɗaɗe ma na wasu, ya ce zai ba su wazifa, zai yi kaza, zai yi kaza. A ce har wazifa ma saboda rashin tsoron Allah, aikin Allah, a ce sai ka karɓi mutane ka ce za ka ba wa mutane. To Allah ya wadaran halinka Bashir, in kuma mai shiryewa ne kai Allah ya shirye ka. Saboda haka kar wanda ya ƙara nema na ma akan Bashir ya ce zai mishi kaza. Mu dai mun riga mun faɗa kuma mun fita haƙƙin duk wani mutum da yake da kuɗi a hannun shi kuma ya je ya neme shi ko yake da wata mu'amala da shi. Amma mu ba mu san shi ba kuma ba wani abu da muka sa izini namu a hannun shi.